لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله. Muna ranan Alhamis, 6, 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 30 ga watan Afrilu, shekara ta 2020 miladiya. Za mu ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a inda muka kwana karatunmu na jiya a cikin Suratul Muddathir. Za mu tashi alaiha 19.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عليها 19. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
To, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da bayani dangane da tanadin da ya wa wannan mutum shaƙi mara arziki na duniya da lahira, shine Walid ibn al-Mughira, cewa za a shiga cikin wuta da kuma duk wasu ire-irensa waɗanda suke masu izgili da littafin Allah. Allah ce zai shiga a cikin wuta saƙar, wadda yake wannan wuta ba ta barin ƙashi ko jijiya ko tsoka ko jini, duka gaba ɗai tana ƙone su, tana halakar da su. Sannan Allah ya mana bayanin cewa wannan wuta za ta zama bayyananna ga mutane tun daga wuri mai nisa, kamar da zo a hadisi cewa za su dinga kallonta daga tahiyar shekara 500 suna hangenta, saboda girmanta da kuma irin abubuwa da ke cikinta na ban firgita da tsoro. To sannan sai Allah ya ce alaiha 19, kuma a kanta akwai mala'iku 19. Ai malakan, mala'ika khazanatuha, waɗannan su ne masu tsaron wutar. To lokacin da Allah ya ce akwai masu tsaron wuta mala'ika 19, Qala ba'dul kuffar, sai shashin kafirai suka ce, wa kana qawiyan, kuma ya kasance mai tsananin ƙarhi na, shadidal ba'as, mai tsananin yaƙi. Sai ce ana akfikun 17, tun da 17 na 19 ne, to ku bari ni zai isa muku ga 17. Wa kafuni antum sinin, ku ko ku isa man ga biyu. Wato shi zai yana ƙarhinsa ya isa ya tinkari mala'ikun Allah 17, su kuma saura ya ce ya ba su da biyu. Ƙala ta'ala, sai Allah ya ce, wa ma ja'alna, ba mu sanya ashaban nari, masu tsaron wuta ba, adadin nan 19, illa mala'ika, face mala'iku ne. Ai fala yutaquna, ba a iya tinkara su, kama ya tawhamun, kama yadda su kafirai suke tuhuma, suna ganin kaman suna iya tinkara waɗannan. To Allah ya ce ba mu sa masu tsaron wutan na ba face mala'iku na, ba mutane ba ne. Wa ma ja'alna, kuma ba mu sanya iddatahum, adadin su ba, zalika wannan, illa fitinatan, sai don ya zama fitina, ai dalalan, ya zama bata, lillazina utul kitaba, lillazina kafaru, ga waɗanda sun ka kafirta. Ai bi an yaqulu, su waɗanda suke kafirai su ce, lima kanu 19, don me sun ka zama 19? To kaga wannan ya zama fitina gare su kenan. Liyastayqina alladhina utul kitaba, don waɗannan da aka baiwa littahi wato su sakankance, ai liyastabina, wato don ya bayyana su wane ne alladhina utul kitaba. Yace al yahudu, su ne Yahudawa, don su gane sidiq annabi sallallahu alaihi wasallam, gaskiyar annabi sallallahu alaihi wasallam, fi kaunihim 19, a cikin kasancewa su 19, almuwafiq, wanda ya daidai lima fi kitabin, ga abin da ke cikin littafin su. Domin abin da ke cikin littafin Attaura cewa masu tsaron wuta guda 19. To ashe annabi sallallahu alaihi wasallam in ya faɗi cewa 19 ne, to wannan zai ƙara tabbatar da gaskiyar annabi sallallahu alaihi wasallama ga su kansu Ahlul kitabi, domin wannan adadi da ya faɗa shine a cikin rubuce a littafin su. Shine almuwafiq lima fi kitabihim. Wa yazdada alladhina amanu, kuma waɗannan da suka yi imani su ƙara imanan, imani, wato daga su Ahlul kitabi din, ay tasdiqan, don gaskantawa, li muwafaqatihi, saboda dacewarsa ga ma ata bihin nabi sallallahu alaihi wasallama, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, lima fi kitabihim, ga abin da a cikin littafin su. Wala yartaba alladhina utul kitaba, kuma kada waɗannan da aka baiwa littafi su yi kokwanto, wal mu'minuna, da muminai, min gairihim, daga waninsu, fi adadin mala'ika, ga adadin mala'iku. Wal yaqula alladhina fi qulubihim maradun, kuma don waɗannan da akwai rashin lafiya ta kokanto a cikin zukatansu don su ce, wal kafiruna, da kafirai, ma za arada Allah, mi Allah yake ni bi haza masala, da wannan adadi a matsayin misali. Sammauhu, sun kira shi masala, ligarabati, saboda zamansa baƙo, ya zo wani al'amari ne babban mamaki. Wa uriba halan, shi masala an yi li'irabinsa akan matsayin hal. Allah ce kazalika, kamar yadda Allah ya batar da waɗancan, ay mislu idlal munkiri hadha adad, kamar yadda Allah ya batar da wanda ke musun wannan adadi, wa hadai musaddiqi, da shiryar da wanda ya gasganta shi, yudillu Allahu man yasha, Allah yake batar da wanda ya ga dama ya batar da shi, wa yahdi, yana shiryar da man yasha, wanda ya ga dama shiryar da shi. Wa ma ya'lamu junuda rabbika, babu wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka, ay al mala'ikatu, mala'iku, fi quwwatihim, ga ƙarhin su, wa awanihim, da mataimakan su, illa hu, sai shi Allah, shi kadai ne ya san adadin su. Wa ma hiya, ita wannan wuta ta saƙara bata zamo ba illa zikira, face tunatarwa ce, wa'azi ce, lil bashar, ga dukkan mutane gaba ɗaya. Na'am.
كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر.
Kalla, Allah ce a'aha, wal qamar, ina rantsuwa da wata. Wato nan kalla an ce istiftah, wannan budawa ne, bi ma'ana ala, kamar tana ma'ana ku ce ku saurara. Wal qamar, ina rantsuwa da wata. Wal laili, da dare, idza adabar, in ya ba da baya da duhunsa. Ai ja'a, ya taho, ba'dan nahari, bayan yini ya wuce. Wa fi qira'atin, ga wata qira'a an ce iza adabara, ga wata ko an ce iz adabar, bi sukuni zali ba'daha hamzatun. Wato abin nan a ce iz adabar, ai maza, lokacin da shuɗe. Wasubhi, ina rantsuwa da sahiya, idza asfara, lokacin da ta bayyana, haskenta ya kware ya bayyana. Innaha.
إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر.
Innaha, lalle ita wutar saƙara, la ihdal kubar, wato ɗaya ce daga cikin manya-manyan musibbu. Ay albalayal izam, tana daga cikin musibbu masu girma. Naziran, wato ita gargaɗi ce, halun min ihda, wato hal ne daga ihda ɗin can. Wa zukira li'annaha bi ma'anar azab, an zo da ita muzakkar saboda tana da ma'anar azab. Wato ita gargaɗi ce lil bashar, ga mutane, ita wannan wuta ɗin. Idan aka faɗi wutar, wanda yake mai imani zai wa'azu ya daina ayyuka na sabon Allah, ya dinga aikata ayyuka waɗanda suke na alkhairi domin samun neman kuɓuta daga ainihin wannan azaba ɗin.
لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Liman sha'a, ga wanda ya ga dama, minkum, daga cikinku, an ya taƙaddama, ya gabata, ila alkhairi, ga aikin alkhairi, awul jannati, ko kuma aljanna, bil iman, ta yin imani. Wanda ya ga dama ya gabata, ya gabatar da ayyuka na alkhairi, ko kuma yake son ya gabata zuwa ga aljanna, aw ya ta'akhkhar, ko ya jinkiri, ila sharri, zuwa ga sharri. In aikin sharri yake son ya gabatar sai ya yi, awon nari, ko wuta, bil kufri, ta hanyar yin kafirci.
كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون. عن المجرمين. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Kullu nafsin, kowace rai, bima kasabat rahina, jingina ce ga abin da ta aikata. Ay marhunatun, abin jinginarwa ce, ma'khuzatun, abin riko ce, bi amaliha, da aikin ta, fin nari, cikin wuta. Kowace rai za a kama ta da aikin da ta yi a cikin wuta.
Illa ashabal yamin, sai mutanen dama. Wa humul mu'minuna, su ne muminai. Fanajuna, su masu kuɓuta ne, minha, daga wuta. Ka'inuna, masu kasancewa ne, fi jannatin, a cikin gonaki na aljanna. Yatasa'aluna, suna tambayar juna, bainahum, tsakaninsu. Anil mujrimina, suna tambayar juna, sashen suna tambaya game da kafirai. A lokacin da 'yan aljanna suka tabbata a cikin aljanna, 'yan wuta sun ka tayi wuta, mai kira zai kira cewa: "Ya ahlal jannati khuludun bila maut, wa ya ahlan nari khuludun bila maut." Ya ku 'yan aljanna, ku dawwama cikin aljanna har abada babu mutuwa. Ya ku 'yan wuta, ku dawwama cikin wuta har abada babu mutuwa. To, sashen su zai tambayi sashe, su 'yan aljanna, ga waɗanda sun ka sani nan duniya ce mujrimai ne, wanda suka dawwama a cikin wuta. Sannan sai Allah ya kware masu su, su dinga kallon su cikin wuta, su ko daga nan cikin aljanna. Sai su dinga tambayar su cewa: "Ma salakakum, menene ya shigar da ku, fi saƙar, a cikin wutar saƙara?" Tambayar da za su yi musu kenan. Ƙalu, sai suka ce: "Lam naku minal musallin." Amsa farko kenan, ba mu kasance cikin masu sallah ba, wato ba mu sallah. Walam naku nut'imul miskin, kuma mu kasance muna ciyar da mabukaci ba, wato mabukata kamar talakawa, ba mu hitar da zakka ta farilla, kuma ba mu ba da sadaka ta nafila. Wa kunna, kuma mun kasance, nakhudu, muna kutsawa, fil batil, cikin ƙarya da ɓanna, ma'al kha'idina, tare da masu kutsawa. Muna maganganu na banza da ba su da wani amfani. Wa kunna, mun kasance, nukazzibu, muna ƙaryata, bi yawmiddin, da ranar sakamako. Ay alba'as, tashin kiyama, wal jaza'a, sakamako. Wannan shine mafi girman laihinsu wanda sun kai zuwa ga Allah, musun tayarwa bayan mutuwa. Muna bisa wannan halayya ba mu tuba ba, hatta atana yaqin, har mutuwa ta taho muna. Shine yaqini a nan, ay al-mautu, mutuwa. To tunda sun mutu babu imani, sai Allah ya ce: "Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in." Don haka ceton masu ceto ba ta amfani gare su, minal mala'ikati, na mala'iku, wal anbiya, da annabawa, was salihi, da mutanen kirki. Wal ma'ana, abin da an ma'ana, la shafa'ata lahum, su babu ceto gare su, domin sharaɗin ceto ya zama to akwai imani. To su sun bar duniya babu imani. Don haka wanda yake ya mutu kafiri zai dawwama cikin wuta har abada, ba za a cece shi ba, saboda sharaɗin ceto shine imani da Allah, to su sun rasa shi. Na'am.
فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Na'am. Bayan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙare mana bayani game da halayyar wuta da abubuwan da ke cikinta na dangogon azaba, wadda Allah Ta'ala ya tanadi ga waɗanda sun ka fanɗare ma koyarwa Alƙur'ani, suka kuma fanɗare ma koyarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan a nan sai Allah ya biyo da bayani yana mai zargin Ƙuraishawa, wato wanda sun ka bijire ma Alƙur'ani, wanda Allah ya sauka ga hiyayen manzanni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama. Sai Allah ya ce, "Fama lahum," me ya same su? Khabaruhu muta'alliqun bi mahzufin. Shi Fama lahum mubtada ne, labarinsa ya rataye da abin da aka shahi. In taqadda damiruhu ilaihi. Me ya same su? An tazkiratu mu'ridin, suna masu bijirewa ga ainihin wa'azi, tunatarwa. Halu min ad-damiri. Wal ma'ana ayyu shay'in hasala lahum fi i'radihim an al-itti'az. Menene ya faru gare su na bijirewar da suke yi game da wa'azuwa ga wa'azin da ake yi musu? Ka annahum, ka ce su humurun jakuna ne mustanfara, waɗanda suke abin, wato waɗanda aka koro su aka hitar da su, wato kaman jakunan daji, ai wahashiya na daji. Farrat, wadda ta gudu min kaswara, daga ainihin zaki, ai asadin zaki, ai haraban minhu, ta gudu gare shi, ashaddal harab, mai tsananin gudu. Wato a nan Allah yana son ya mana bayanin cewa kafiran Qurayshawa waɗanda Allah ya saukar da Ƙur'ani a kansu ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su zuwa ga imani, a irin yadda halayyarsu take wajen sauraron Alƙur'ani. Allah ya kamanta su haka suke, wadda kassan a jakunan daji idan sun kaga zaki, irin yadda suke gudu daga ainihin zaki ɗin nan. To haka nan su ma waɗannan kafirai suke lokacin da suka ji Alƙur'ani mai girma suke gudu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine Allah ke ba misali. Bal ba haka ba, yuridu kullu mri'in, kowane mutum yana nihi minhum daga cikinsu, an yu'ta a bashi suhufan takardu munashshara buɗaɗɗu, ai min Allah ta'ala, a bashi takarda buɗaɗɗiya daga Allah, bittiba'in nabi, cewa ya bi annabi. Abinda suke jira wai Allah ya saukar da takarda, kowannensu a bashi cewa daga ni Allah zuwa gare ka, na yarda da Muhammadu manzon Allah na, ka bi shi. Shi abin da suke nihi. Kama ƙalu, kamar yadda suka ce, lan nu'mina laka hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu. Ba za mu yi imani da kai ba har sai ka saukan mana da littafi daga sama wanda za mu karanta, daga Allah ya ce mu yarda da kai mu bi ka. To sannan za mu bi ka. Wannan kun ga magana ce ta ta'annuti, wato ba neman shari'a ba ne. Allah ce kalla.
كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Kalla, wato ba haka ba, ridi'un, wannan tsawata ne, lima araduhu, ga abin da suke nihi na cewa kowannensu a bashi takarda buɗaɗɗiya daga Allah sannan yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aka ce su daina wannan magana. Bal ba haka ba, la yakhafuna al-akhirah, ba su dai jin tsoron lahira, ai azabaha, azabarta. Wannan shi yasa suke yin abin da suke yi, domin duk wanda ya yarda akwai lahira, akwai tayarwa bayan mutuwa, to baya da za a yi irin waɗannan batutuwa irin nasu. To amma su rashin yin imani da Allah da ranar lahira shi yasa suke wannan magana. Kalla, a'aha, innahu, lallai shi wannan Alƙur'ani da aka saukan maka ya manzo sallallahu alaihi wasallama, tazkiratun, wa'azi ne, ai izatun, wa'azi ne. Faman sha'a, wanda ya ga dama ba bisa ga tilas ba, zakara, sai ya tuna shi, ma'ana ya wa'azu, ai qara'ahu fatta'aza bihi, ya karanta Alƙur'ani sai ya wa'azu da Alƙur'ani din, wanda ya ga dama. Wa ma yazkuruna, ba za su wa'aztu ba, illa an yasha Allah, sai kuma Allah ya nufa. Zaman ka kai imani da Allah, wannan sai tare da nuhin Allah. In Allah ya nuhe ka da imani sai ka yi imani. Wa ma kana nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Ba yiwuwa ga wata rayuwa ta yi imani da Allah sai tare da izinin Allah. Haka nan kuma Kafircin mai kafirci ba ya yi ne sai tare da izinin Allah. Amma Allah ya ba ɗan adam ji, ya ba shi gani, wanda da su ne yake rarrabewa tsakanin abin da daidai da wanda ba daidai ba. An ka ba shi zaɓi, ya zaɓi hanya biyu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kuma ya ce wa hadainahu najdain, mun shiryar da shi hanya biyu, ga ta ƙwarai ga mugunya, duk an gwada mai. To Allah baya nihin bayi ne su yi imani na tilastawa, a ya so su yi imani na zaɓin kansu, don ɗan adam yana da zaɓin kansa, zai zaɓin ma kansa abin da daidai ko kuma akasin haka. Don haka Allah sadda mai imani zai imani, to za ka tarar da akwai nihin Allah, akwai yarda Allah. Amma mai kafirci sadda zai kafirci, to akwai nihin Allah a ciki, amma babu yarda Allah a ciki. Shi ne ya ce, wa ma yazkuruna illa an sha Allah. Huwa ahlut taqwa. Allah shi ne wanda an mahi cancanta a ji tsoronsa. Ai bi an yuttaqa, Allah shi ya cancanci a ji tsoronsa. Wa ahlul maghfira, kuma Allah shi ne wanda ya cancanci ya yi gafara. Ai bi an yaghfira liman ittaqahu, ya yi gafara ga wanda ya ji tsoronsa. Allah shi ne wanda ya cancanci wannan. Shi ya cancanta a ji tsoronsa, kuma shi ne wanda ya cancanta ya gafara ga bayin Allah muminai. Wannan sura shi ne ƙarshenta. Muna roƙon Allah ta'ala, abin da muka faɗa daidai ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yahe muna. Allah ka azurta mu aiki da abubuwan da ke cikinta na umarni, ya ba mu ikon hannuwa daga abubuwan da ke cikinta na hani.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Suratul Qiyama. Wannan sura ana kiranta Suratul Qiyama, wato Sura Alƙiyama. Makiyatun, an saukar da ita ne Makka ga manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa hiya 40 aya. Sura tana da ayoyi 40 a cikinta. Abinda sura take karantarwa, sha'aninta kamar sha'anin surorin da aka saukar ne Makka. Maudu'inta yana kewaya akan tabbatar da kaɗaitar Allah da cancantar bauta ma Allah shi kaɗai, da tabbatar da gaskiyar Alƙur'ani da wanda aka saukar ma da Alƙur'ani, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da kuma tabbatar da tayarwa bayan mutuwa, da kuma ba da sakamako, waɗansu zuwa aljanna, Allah ka sa mu cikinsu, waɗansu kuma zuwa wuta, Allah kiyaye mu. Sura mai girma ta fara da bayanin alƙiyama da tsarnukan alƙiyama da abubuwan da ke tattare a cikin wannan rana ta alƙiyama na zowa da ayyukan bayi da kuma auna ayyukan bayi da kuma sakamako akan ayyukan da bayi suke aikatawa. Sura mai girma ta yi bayani game da dalilan ikon Allah da kuma cikakken ikonsa da kewayewa iliminsa. Sura ta yi bayani akan wannan. Sannan sura mai girma ta yi mana bayani game da Annabi sallallahu alaihi sallama, irin gaugawar da yake yi wajen karanta Alƙur'ani lokacin da Jibril yake karanta masa. Annabi na sauri yana karantawa. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Sannan sura mai girma ta yi bayani game da halin gargara, wato hali na mutuwa, halayya ta mutuwa wadda ke kasancewa ga ɗan adam, da abubuwan da za su faru a lokacin da mutum ya kai gargara, musamman idan ya zama bai aikata ayyuka na ƙwarai ba, da kuma wanda ya aikata ayyuka na ƙwarai, duka wannan halayya ta gargara, irin halin da mutum zai shiga. Sannan sura mai girma ta yi magana game da dalilai na hankali waɗanda ke nunawar tayarwa bayan mutuwa cewa abu ne mai yiwuwa. Sura ta ƙare da wannan, ta ce, "Ayahsabul insanu an yutraka suda, alam yaku nutfatan min maniyyin yumna, thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa, fa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta." Kamar yadda za mu ji waɗannan bayanai a cikin wannan sura mai girma, insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bi yawmil qiyamah. La ɗin nan za'ida fil mawdi'ain, ƙari ce wuri biyu. Ma'anarsa, ina rantsuwa da ranar alkiyama. Allah yana rantsuwa da yinin alkiyama. Wala uqsimu ita ce wurin na biyu wanda la take a za'ida. Wato ina rantsuwa bin nafsil lawwama, da rayuwa wadda an mai yawan zargin mai ita. Ai allati wannan talumu nafsaha, take zargin kanta. Wa in ijtahadat, ko da ta yi ƙoƙari fil ihsani, wajen kyautatawa. Wato annafsul lawwama ita ce rayuwar mumini kenan. Shi mumini duk yadda ya ayyuka na gari, duk yadda ya aikata ayyuka na ƙwarai, kullum zargin kai ne yake bai abin da ya kamata ba. Ko kuma zai ga cewa to wai ma aikin nan ma shin ya samu ikhlasi ciki? Shin aikin nan ko ya yi shi wanda Allah ka son a yi shi, ya muwafaka da sunna? Kullum zargin rayuwa ta ya kai ga ayyukan da yake na alheri. To irin wannan ita ke ce ma annafsul lawwama. A yayin da shi kafiri bai da annafsul lawwama, sai dai annafsul ammaratu bisu'i. Yana da rayuwa wadda kullun ingiza shi take, umarni ne take ga aikata mugun aiki. Shi yasa aka ambata cewa akwai nafsu guda biyu, annafsul lawwama, akwai kuma al'ammaratu bisu, kuma akwai annafsu almutma'inna. To wannan mutma'inna ita ce annafsul lawwama wadda za ta samu natsuwa, waccan da Allah ya ce, ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ya ke rai wadda an natsatsa, wato abin nan, ki koma zuwa ga Ubangijinki, kina mai yarda da abin da Allah ya baki, kuma abin yardawa da sakamakon da Allah ya baki. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ki shiga cikin bayina kuma ki shiga cikin aljannata. To, wato abin nan, Allah ce yana rantsuwa da rayuwa wadda take mai zargin kanta. Ay wa in ijtahada fil ihsani wa jawabul qasami mahzufun. Jawabin rantsuwa an shahe shi, takadirin sa latub'athunna. Wallahi za a tayar da ku, ku kafirai da kuke musun tashin alkiyama. Dalla alaihi, abin da ke nuna haka shine cewa da Allah ya ayahsabul insanu, shin mutum yana zato, ayal kafiru kafiri, allan najma'a izama, cewa ba za mu tara ƙasusuwa ne ba bayan ya rududdige cikin ƙasa. Yana zaton cewa ba za mu tara shi ba, lil ba'si, don tayarwa, wal ihya, da rayawa. Bala, hakika najma'uha, za mu tara ƙasusuwan. Ƙadirina, masu iko muke, ma'a jam'iha, tare da ma haɗa ƙasusuwan.
Ala an nusawwiya, akan mu daidaita bananahu, kanun haruta ne, muna iyawa. Wa huwa al-asabi, su ne yatsu, ay nu'idu izamaha, mu mayar da ƙasusuwan ta kama kanat, kamar yadda take, ma'a sigariha, duk da ƙaramcin kanun haruta. Fa kaifa bil kabira, to ina ta ga waɗannan manya manya. A nan kun ga da wannan kace wannan ambato da Allah ya na cewa ala an nusawwiya banana, kan mu daidaita bananahu, kanun harutansa. Wato Allah ya ambaci wannan saboda ƙayatattar hikimarsa da halittar da ya yi na waɗannan halittu, da wannan ma bincike na zamani ya kawo cewa daga cikin hikimomin Allah da abubuwan da ke nuna wa kammala ikon Allah da cikakken saninsa, ya halitta ga yatsu bayan wannan fata da a sama, a can ciki akwai waɗansu zane-zane waɗanda Allah ya yi ga kowane ɗan adam, wanda in za a tara mutanen duniya gaba ɗaya aka zo da kowanne zane ne daban yake. Wannan yana daga cikin hikima da abin da Allah saka a cikin wannan halitta tashi da yi, wanda har ta kai a daidai wannan zamani akan yi amfani da basmatul ibham, zanen babban yatsa, sai a yi amfani da shi wajen gano mutane, wanda duk abin da za ka sawa, to in dai wanga yatsan ne aka sa shi, to wannan zanen nashi, in duk mutanen duniya an haɗu, kowa zane ne zai bambanta da na wani. To Allah ne wannan, wa subhanallahu al-alimul qadir. Na'am.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
Bal, ba haka ba, yuridul insanu, mutum yana nihi, liyafjura, domin ya fajirce, ma'ana ya kafirce. Allamu za'ida, wa nasabahu bi an muqaddara, wato ya masa nasaba da an wadda ke abi kaddarawa. Ai an yukazziba, shi mutum yana nihi ya ƙaryata da amamahu, gaba gare shi. Ai yawmal qiyama, yana nihi ya ƙaryata da ranar kiyama don shi a gabansa. Dalla alaihi, abin da ke nuna haka shine cewa da yas'alu, yana tambaya, ayyana yawmal qiyama, yaushe ne alkiyama za ta kasance? Su'alu istihza'in wa takzibin, tambaya ta izgili da kuma ƙaryatawa. To shikenan sai Allah ya bayani ya ce fa iza bariqal basar, lokacin da gani ya waiƙa, ma'ana ya ɗimauce, bariqa bi ma'ana dahisha wa tahayyara, ya ɗimauce, ya kiɗime, bi kasar ra'i wa fatihiha, a ce fa iza baraqal basar ko fa iza bariqal basar, dahisha wa tahayyara, ya ɗimauce, ya kiɗime, lima ra'a, don abin da ya gani, mimma kana yakzibu, abin da ya kasance can duniya ce ƙarya na. To sadda ya gane sai ya ɗimauce. Wa khasafal qamar, wata kuma ya shahi, ai azlama, ya duhu, wa zahaba daw'uhu, hasken wata ya tafi, ya zan babu shi. Wa jumi'a shamsu, an ka tara rana, wal qamaru, da wata. Fa tala'a, da rana da wata sun ka fito, minal magharibi, da yamma. Aw zahaba daw'uhuma, ko kuma hasken su ya tafi. Wa zalika fi yawmil qiyama, duk wannan a cikin ranar alkiyama ne. To a wannan lokacin yaqulul insanu, mutumin can wanda a kafiri, wanda bai yarda da tayarwa bayan mutuwa ba, zai ce yawma izin, wannan rana, ainal mafar, ina wurin gudu, ai alfirar, ina za mu je mu gudu daga ainihin abin da muke gani na tashin hankali, na azaba mai tsanani mai girma, wadda can duniya muka ce ba gaskiya ba ce, ga ta yanzu ta zo, ina ne za mu je mu gudu?
كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Kalla, a'a, rediyon tsawata ne an ɗalabil firari ga neman gudu. La wazar, ai babu mafaka, ba inda zaka. Ai la malja'a, ba wurin fakewa ita hasan biyu wanda ake kiyayewa kai daga gare shi. Ila rabbika yawma idhinil mustaqar, matabbata a wannan rana zuwa ga Ubangijinka take. Ay mustaqarrul khala'iq, matabbatar halitta. Fa yuhasabuna, za a yi masa hisabi, wa yajazuna, za a sakan ka musu da ayyukan da sun kai. Wannan rana babu inda za ka je. A yana ba'ul insanu, za a ba mutum labari bima yau ma izin a wannan rana, bima kaddama, da abin da ya gabatar na alkhairi, wa akhara, ko jinkirtas, bi awwali amalihi wa akhiri, aikinsa da ya na farko da aikin da ya na ƙarshe, duk ayyukan da kai a rayuwarka ta duniya na alkhairi ko na sharri, ran nan za a ba mutum labarin abin da ya yi, a ba shi sakamako akan abin da ya yi. Balil insanu.
بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
Na'am. A balil insanu, a'a, shi mutum, ala nafsihi basira, wato mai shaida ne ga kan kansa, shi mai shaida ne a kan kansa. Ai shahid, mai shaida ne, tantiku jawarihu, gabbai ne za su yi huruci, bi amalihi, da aiki ne. Wal ha'u lil mubalaga, cewa da an kai basira, ha'u ɗin nan ta mubalaga ce. Fala budda min jaza'i, ba makawa sai an bashi sakamakon abin da ya aikata. Walau alqa ma'azira, ko da ya jeho uzurra ne. Ma'azir jam'u ma'azira ala gairi qiyasin. Ai law ja'a bi kulli ma'azira, da ya zo da duk wani hamzari, ma qubila minhu, ba karɓa gare shi. Qala ta'ala nabihi, sai Allah ya ce ma annabinsa, la tuharrik bihi, kada ka motsar da alqur'anin nan, ai bil qur'ani, da qur'ani, qabla faragi Jibrilu minhu, kayan Jibril ya ƙara karanta maka shi, to kada ka motsar da lisanaka, harshenka, lita'ajala bi, don kai gaggawa da shi, khaufa, don tsoron an yan falita minka, wai kuce maka. Kar kai, ka saurara kawai. Inna alaina jam'ahu, tara maka alqur'anin nan aikin mu ne, fisa da daga cikin kirjinka, da Jibril ya ƙare shikenan ka iya ka haddace. Wa qur'ana, da kuma karanta shi, ai qira'ataka iyahu, karatunka gare shi, ai jaryanu ala lisanika, gudana sa kan harshenka. Fa idza qara'nahu, idan muka karanta shi, alayka bi qira'ati Jibril, karatun Jibril, fattabi, ka bi qur'anahu, karantawarsa, ai istami, kai saurare, qira'atuhu, karatunsa. Fa kana sallallahu alaihi wa sallama, matsira da aminci ya kasance, ya sama'u, yana saurare, bayan Jibril ya kare su mai karau, sannan shi ma sai karanta Qur'ani. Thumma inna alaina bayana, sannan tafsiri da bayanin abin da Qur'ani ya kunsa aikin mu ne, mu za mu haɗa maka wani ki bi tafhimi laka, da fahimtar da kai. Wal munasaba baina hadhihi al-aya wa ma qablaha, dangantaka tsakanin wannan aya da wadda ta gabace ta, anna tilka, waccan, tadammanat al-i'rad an ayatillah, ta ƙunshi wato bijirewa daga ayoyin Allah. Wa hadhihi, wannan ko, tadammanat al-mubadara ilaiha, ta ƙunshi gaggawa zuwa ga ayoyin Allah, bi hifziha, da kiyayewarta. Shine bambancin su.
كلا بل العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة.
Na'am. Kalla, a'aha, bal, ba haka ba, tuhibbuna al'ajila, kuna son magaggauciya, ita ce duniya. Ai, a duniya, duniya, bil ya'i wa ta'i. An karanta kalla bal yuhibbuna al'ajila. Kuma an karanta kalla bal tuhibbuna al'ajila. Wa tadharuna al-akhirah, kuna barin lahira. Wala ta'maluna laha, ba ku aiki don lahira. Duniya kawai kun ka sani. Wujuhun, waɗansu fuskoki, yawma idhin, a wannan rana, ai fi yawmil qiyama, a ranar alƙiyama, nadira, masu kyawu ne, masu haske, ai hasanatun mudi'a, masu kyawu ne, masu haske ne. Ila rabbiha nazira, mai duba ce zuwa ga ubangijinta. Ai yarawna Allah subhanahu wa ta'ala fil akhirati, za su ga Allah maɗaukakin sarki a ranar lahira. Allah ka sa fuskar mu.
ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Allah ya ce, wa wujuhun, waɗansu fuskoki, yawma idhin, a wannan rana, basira, ɗaurarru na. Kun ga, wannan ita ce hanyar Alƙur'ani wanda yake haɗawa tsakanin mutanen kirki da waɗanda ba mutanen kirki ba, da kuma sakamakon mutanen kirki da sakamakon waɗanda ba mutanen kirki ba. Da ya ambaci mutanen kirki cewa za su yi kallo zuwa ga Ubangiji, zatin Ubangiji a ranar alkiyama, kuma suna cikin ƙyalƙyalin huska da ni'ima. To sai ya faɗi akasinsu, su kuma waɗansu huskoki a wannan rana ɗaurarru na, shine basira. Ai kalihatun, ɗaurarru ne, shadidatul abus, mai tsananin ɗaura huska. Tazunnu, ta tabbata, an yuf'ala biha faqira, a aiwatar da musiba gare ta. Ai dahiyatun azima, babban musiba. Tukassir fiqara zahar, wadda ke karya ƙashin baya. Kalla, ba haka ba. Bi ma'ana ala, wato ku saurara. Idza balagati taraqi, idan rai ta kai ga wato karankarman wuya, shine izamul halq, ƙasusuwa na maƙogaro su ne taraqi. A lokacin da rai ta kawo nan, wannan bayani na halayyar gargara kenan. Waƙila, aka ce, ai ƙala man haulahu, waɗanda a gehen shi wannan bawan da ya kai gargara sun ka ce, man raqa, wane ne mai tawada? Yarqihi, don zai masa tawada, liyashfiya, don ya warke. Za su ce, ina magani? Ko da suke wannan magana na cewa wane ne zai masa tawada, wa zanna, shi wanda ya gare gargara ya sakankance, ai aikana, ya sakankance, man balaga nafsu zalika, wanda rai ne ta kai haka, annahu al-firaq, cewa rabuwa ce da duniya. Shi ya tabbata, ai firaqud duniya, cewa rabuwa ne da duniya, amma su ba su sani ba. Kamar yadda ya ce, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tusirun. Mun yi kusa zuwa ga wannan bawa ɗin wanda ya kai gargara, amma ku ne ba ku gani, ba ku ganin mu, amma shi yana gani, bai da ikon yayi magana.
Waltafatis saqu, ƙwabri ya lawaiwaye, bisaqi, da ƙwabri. Ai ihda saqaihi, ɗaya daga cikin ƙwabrinsa ya naɗe, bil ukhra, da ɗaya, indal mauti, lokacin mutuwa. Awiltafata shiddati firaqid duniya, wato ko kuma tsananin rabuwa da duniya, sai ta naɗe bi shiddati iqbalil akhirah, da tsananin haɗuwa fuskantar lahira. Ila rabbika yawma idhinil masaq. Korawa ta wannan rayuwa zuwa ga Ubangijinka yake a wannan rana. Ran nan ga Allah zaya. Ai asauqu, wato korawa. Wa hadha yadullu alal amili, wannan yana nuni ga amili fi idza. Al ma'ana, abin da ma'ana, idza balagatin nafsul hulqum, in rai ta kai ga makoshi, tusaqu, za a kora ta, ila hukumi rabbiha, ga hukuncin Ubangiji, abin da Allah ce a yi da ita.
فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى.
To shi Allah ce fala saddaka, mutum bai gasganta ba, ay al insan, mutum, wala salla, kuma bai salla ba, ay lam yusaddiq wa lam yusalli, bai gasganta ba kuma bai salla ba. Na yana ni bai gasganta da Alqur'ani ba kuma bai salla ba wanda Allah ya shar'anta. Wato nan ana zargi ne game da barin wato aƙida wadda a ta ƙwarai ta tauhidi, da kuma zargi ne ga barin waɗansu rassa na shi tauhidi, kalmar shahada, su ne kamar sallah. To sai Allah ya ce bai yi sallah ba ko bai gasganta ba, walakin sai dai kazzaba, ya ƙaryata, bil Qur'an, da Qur'ani, wa tawalla, ya juya, anil imani, ga imani. Summa zahaba, sannan ya tafi, ila ahlihi, ga iyalinsa, ya tamatta, yana taƙama, ay ya tabakhtar, yana taƙama, fi mishiyatihi, a cikin tahiya ta, ijaban, don jin kai. To aula laka, halaka ta tabbata gare ka. Wato abin da ba ka so shine ya jibince ka. Fihi iltifatun anil gaiba. Nan waiwaiwa ne an ka yi, ana magana da shi, can da ana magana a matsayin fake, sai an ka dawo muhaɗaba. Don an ce walakin kazzaba wa tawalla, kun ga can ana magana da shi ne anil gaiba. To na aula laka, to an dawo kenan ana khidaba. Wal kalima ismu fi'ilin, ita wannan kalma ismu fi'ilin ce. Wal lamu, ita lamu ɗin nan littabini, don bayani. Ai wali ya kama takrahu, abin da ba ka so ya jibince ka yau. Fa aula, kuma shi ya hi dacewa da kai wannan halaka din. Ai fa huwa aula bika min gairika, shi ya hi dacewa da kai daga waninka. Summa aula laka fa aula, sannan abin da ba ka so dai ya jibince ka, kuma shi ne ya hi dacewa da kai, tunda baka riga ka yi imani da Allah ba, baka tsayar da rukunan imani ba, to halakan nan ita ta hi dacewa da kai. Ayahsabul insan. Ayahsabul insan, shin mutum yana zato an yutraka suda, a bashi haka nan sagaga, a bashi haka nan kawai, ai hamlan, haka nan, la yukallafu, ba a dora masa, bi shara'i, da shari'o'i. Ai la yahsib zalika, kada mutum ya tunanin haka, ba ya yiwa. Kamar yadda Allah ya faɗa a can cikin wata sura, afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Shin kuna zaton mun halice ku haka nan dan wasa, kuma ku cewa ba za a mai kai da ku inda muke ba? Allah ba ya wasa. Ko muna ɗan adam za a ga cewa Duk abin da ya gyara ya shirya, to akwai manufar da ya sa ya yi ta. Bature zai ƙera mota ko ya ƙera wani injimi. Idan ya ƙera wannan mota ɗin, za ka ga cewa ya yi mata wani ɗan littafi da ake cewa manual. Kuma wannan littafin yana ƙunshe da bayanin yadda za a tafiyar da wannan mota ɗin. Akwai wurin da za a zuba mata fetur, akwai inda za a zuba mata injin oil, akwai inda za a zuba mata ruwa. In an ta yi haka nan sai a samu salama, a ta yi daidai, ta bayar da abin da ake son ta bayar. Amma idan ka zo inda aka sa fetur sai ka zuba ruwa, inda aka sa injin oil sai ka zuba fetur, mota za ta yi? Kaga mota ba za ta yi ba, za ta mutu. To idan ɗan adam ya tsara abubuwa haka kuma ya zamanto ba su tafiya sai wanda ya tsara su, in an kauce za a samu matsala. To ina ta ga Allah da ya halicci sammai da ƙasa, ya halicce ka kai ɗan adam, kai da ka yi motar. Yakan yiwa a ce ya yi ka haka nan kuma kai bai tsara maka yadda za ka gudanar da rayuwarka ba? Ai ba zai yiwu ba. To abin da a tsara rayuwar da Allah ke nihi gare mu shine ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da wannan Alƙur'ani. Ƙur'anin nan gaba ɗai tsari ne daga Allah zuwa ga halittar duniya gaba ɗaya, cewa idan suna son zaman lahiya da kwanciyar hankali da bunƙasa tattalin arziki da ni'imomi daban-daban, to su riƙe wannan Alƙur'ani su ɗabbaka shi a rayuwarsu. Shine matsayin manual ga rayuwarmu. To wannan shine manufa ga halitta ɗan adam. Allah bai halitta ya bar mutum haka nan. Alam yaku, haka ne? Alam yaku, shin bai zamo ba, nutfatan, ɗigon maniyi, ɗigo min maniyi, daga maniyi, yumna, wanda ake zubawa ba, bil ya'i wat ta'i, ai tusabbu, wanda ake zubawa, fir rahimi, a cikin mahaifa. To ina jin la'akari da lokaci ya yi, a nan za mu dakata da wannan karatu insha Allah, sai lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yaye muna. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.